An naɗa Janar Oluyede, Manjo Janar Shu'aibu, AVM Aneke da Rear Admiral Abbas a matsayin sabbin hafsoshin tsaro. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi godiya ga tsohon shugaban hafsan soji Christopher Musa tare da ba sabbin hafsoshin tsaron umarni. 'Yan Najeriya sun tofa albarkacin bakinsu inda suka danganta sauyin da jita-jitar juyin mulki da aka samu a kwanan nan. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Shugaba Bola Tinubu ya sanar da babban sauyi a tsarin shugabannin rundunonin tsaro na ƙasar, inda ya kori hafsoshin tsaro da naɗa sabbi domin ƙarfafa tsarin tsaron Najeriya. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a 24 ga watan Oktoban 2025, Shugaba Tinubu ya tabbatar da naɗin Janar Olufemi Oluyede a matsayin shugaban tsaron ƙasa. Tinubu ya sauya hafsoshin tsaron Najeriya. Sanarwar da Shugaba Tinubu ya wallafa a shafinsa na X ta nuna cewa Janar Olufemi Oluyede zai maye gurbin Janar Christopher Musa. Sauran sabbin hafsoshin tsaron sun haɗa da Manjo Janar Waidi Shu'aibu a matsayin hafsan rundunar sojin ƙasa, Air Vice Marshal SK Aneke a matsayin hafsan sojin sama, da Rear Admiral I Abbas a matsayin hafsan sojin ruwa. Shugaba Bola Tinubu ya kuma sanar da cewa Manjo Janar EAP Undiandeye zai ci gaba da riƙe muƙamin hafsan sashen leƙen asiri na tsaro. Dalilin Tinubu na sauya hafsoshin tsaro. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa wannan sauyi na da nufin ƙarfafa tsarin tsaro na ƙasa tare da tabbatar da haɗin kai da nagartar jagoranci a cikin dakarun Najeriya. Na amince da canje-canje a tsarin shugabannin rundunoninmu domin ƙara ƙarfafa tsarin tsaro na ƙasa. Ina godiya ga Janar Christopher Musa da tsaffin shugabannin tsaro saboda sadaukarwarsu. Ina kira ga sabbin hafsoshi su nuna ƙwarewa, aiki tuƙuru da kuma haɗin kai tsakaninsu, a cewar Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sauyin dai ya zo ne a lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubalen tsaro daban-daban, daga ta'addanci a arewa maso gabas, fashi da makami a arewa maso yamma, zuwa satar man fetur a kudu maso kudu. Martanin 'yan Najeriya kan sauya hafsoshin tsaro. 'Yan Najeriya da dama sun tofa albarkacin bakinsu a ƙarƙashin sanarwar da Tinubu ya yi a shafinsa na X. @ADC Vanguard ya ce, "Mataki ne mai kyau, amma ya kamata sabbin shugabannin sojoji su fara aiki da gaggawa domin 'yan ƙasa sun gaji da kukan rasa masoyansu." @Isa Ma'azu ya ce, "Sauyin shugabannin soji yawanci yana zuwa ne kafin babban farmaki ko babban sauyin siyasa. Tunda ba zaɓe ne ke gabatowa ba, akwai wani ɓoyayyen abu a cikin lamarin nan." @YNG Notorious ya ƙara da cewa, "Babu bikin 'yancin kai, ga jita-jitar juyin mulki, sannan yanzu an sauke shugabannin soji, duka a cikin wata guda. Lamarin yana da ban mamaki." Wasu kuma sun buƙaci sabbin shugabannin su dawo da amincewar jama'a ga rundunar tsaron Najeriya.